A yanzu haka da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC, wane ne sarki a jihar Kano? Gwamnatin jihar Kano ta zama gwamnatin jam'iyyar APC biyo bayan tsindumawar gwamna ciki. Wane ne sarki a jihar Kano? A abin da yake na baya dai, Sarki Muhammadu Sanusi na biyu shine a tsagin Kwankwasawa jam'iyyar NNPP, wato dai tsagin madugun ɗariƙar Kwankwasiya, wanda kuma aka ayyana shi a matsayin sarkin Kano, yake ci gaba da zama akan kujerar sarkin Kano da kuma yake a gidan masarautar jihar Kano a matsayin sarkin Kano. Tsagi na biyu shine tsagin Sarki Aminu Ado Bayero, wanda shi kuma yake tsagin mambobin jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, wato dai APC. Tsagin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mutanensa, wanda shi ma ke ci gaba da ayyana kansa a matsayin sarkin Kano, yake zaune a gidan masarautar jihar Kano da ke yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda ke ci gaba da amsa sunan sarkin Kano mai martaba. Wanda a dunkule dai bambancin siyasa da jam'iyya ya raba masarautar jihar Kano zuwa wani yanayi inda kowane ɓangare yake kiran kansa a matsayin sarki kuma mai cikakken iko, yake ci gaba kuma da gudanar da ayyuka irin na sarakuna. A yanzu da gwamnan Kano ya koma jam'iyyar APC, gwamnatin Kano ta zama ta jam'iyyar APC. Wane ne sarki a jihar Kano? Ku bayyana mana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.